An ɗauke FAAN, an ɗauke economy, an ɗauke waye, an je an kai su Lagos. So yake a raba Najeriya. Mu ba fatan mu a raba Najeriya. Duk wahalar rayuwar nan da aka shiga, Ganduje ne ummul aba'isa. Sunana Musa Zankal Zaitawa.
Me ke tafe da kai a wannan lokaci?
Daga jam'iyyar NNPP.
Me ke tafe da kai a wannan lokaci?
To, alhamdulillah, farko muna so mu fara kiran al'umma su gane cewa gwamnatin jam'iyyar APC gwamnati ce wacce aka gina ta a wasa jari hujja. Dalili kuwa shine babu jam'iyyar ta siyar da fom naira miliyan 100, naira miliyan kaza, sai wannan jam'iyyar. Kuma duk kuɗaɗen nan da suka tara, kai kana gani wannan jam'iyyar, kai kasan cewa akwai lauje a cikin naɗi. Kai hasali ma abubuwan nan da suka tara suna ƙaga wa talakawa masifa ce akan masifa. Kuma wanda yake kanwa uwar gami, wanda ya ɗauko Bola Ahmed Tinubu izo ya kawo shi arewacin Najeriya, izo ice a zo a yi Bola Ahmed Tinubu, Ganduje ne i kawo shi jihar Kano. Lokacin da Buhari ya ce kar a zaɓi Tinubu, kar a zaɓi Tinubu, mutanen nan suka haƙiƙice, suka je suka ce ai Tinubu ne mai kayan aiki, Tinubu ne mai kuɗi a hannunsa, shine zai iya yin abin da
Yaushe Buhari ya ce ka a zaɓi Tinubu?
Ga Tinubu ne wannan, duk wannan symptoms ɗin da abubuwan da aka duk baka gani ba, malam ɗan jarida, ka daina irin wannan tambayoyi. Tambaya za ka yi mai ma'ana. Abin da muke so mu gaya musu, duk wahalar rayuwar nan da aka shiga, Ganduje ne ummul aba'isa. Kuma Ganduje baka taba jin ya ce komai ba. Ko za ka gaya mu inda Ganduje ya zo cewa Bola Ahmed Tinubu akan cewa a sassautawa talakawa, a buɗe boda, a yi abubuwan da duk za a yi, a centralizing ɗin abu, a yi adalci yadda jam'iyyar taku in ta zo nan gaba ku samu adalci? Ganduje baka taba jin yayi haka ba. Shi gurin Ganduje, yaya za a yi ƙwace, yaya za a yi a zo a yi abin da ba shi bane ba. Kullum ta haka yake cin zaɓe, kuma bai taɓa cin zaɓe ba sai yadda ya jingina da Rabi'u Musa Kwankwaso kan nan ci zaɓe. Kuma tun daga nan har i ƙara komawa da Allah ba zai ƙara cin zaɓe ba. Ni na gaya ma wannan.
Me haɗin Ganduje kuma da wannan tsadar rayuwar da ake ciki, in dai ba siyasa kuke so ku mai da komai?
Su waye suka kawo tallar Bola Ahmed Tinubu, malam ɗan jarida? Shi fa ya kawo shi nan jihar Kano fa. Kai, da ya kawo shi nan jihar Kano, i ba shi kuɗin yan kantin kwari. Wannan musibar nan da ta faru, sai da ya ce fa, kai, na ba shi kuɗi fa, ku kula da shi fa. Sai da ya faɗa haka fa. Shi Ganduje kawai fatan shi yaya za a yi a samu ansu kayan matayi a saka aljihu. Ka wannan abun kunya ne, abun kaico ne. Gashi kuma shi wanda ka ɗauko tallar tasa, Bola Ahmed Tinubu, wai saboda kuncewar tunani ma, wai ya za a yi a ce daga zuwanka ka cire tallafin man fetur, kuma sannan ka je ka aro kuɗi? Me kake nufi? Me za ka yi wa Najeriya? Me za ka yi wa arewacin Najeriya?
Gwamnatin ku ta Buhari ita ta fara wannan are-aren, shi yasa shi ma ya gani ya dora.
To, Buhari ba cikin masifa ya saka mutane ba? Tiriliyan 1 fa itarar bashi ba, amma Buhari bai sauka daga mulki ba akalla sai da aka ranto kuɗi akalla sun kai wajen naira tiriliyan 50. Shi ma gashi wannan mutumin wanda zarge-zarge sun yawa, ni ba ni na faɗa ba, waɗanda suka fi ni ilimi, suka fi ni sanin ya rayuwar ma take, su ne suke bayanin, suna cewa symptoms suna nuna cewa Bola Ahmed Tinubu yana so zai kawo ɓangaranci a Najeriya. Yanzu ka duba, ya ɗauke abin da ya shafi economy ya mai da shi Lagos, ya ɗauke FAAN, abin da ya shafi jirgin sama, ya mai da shi Lagos. Sannan kuma uwa uba an ɗauke wani ɓangare na ɓangaren man fetur, an ɗauke shi an kai shi Lagos. Kai, yanzu waɗannan abubuwan ba su isa a ce Bola Ahmed Tinubu ƙabilanci ike yi ba a Najeriya? Bai isa a ce Bola Ahmed Tinubu baya son haɗuwar kan 'yan Najeriya ba? To, waɗanda suka fi shi ilimi da wanda suka fi shi sanin history ɗin ya Najeriya take sun tabbatar da cewa Najeriya kai nan da ma zuwa shekara 8 da ake tunanin ma, in Allah da Bola Ahmed Tinubu ba zai yi shekara 8 ɗin nan ba. Falle ɗaya ne ya riga ya yi ya gama. Ba ma mararinsa, ba ma buƙatarsa. Yarbawan iya su kankin kansa ba sa son sa, Ibo ba sa son sa, Hausawa ba sa son sa. Idan yanzu za a zo a tsaya a filin zaɓe, zan iya rantse ma da girman Alƙur'ani, zan ce ma Bola Ahmed Tinubu ba zai ci zaɓe ba, saboda irin gallalawa al'umma da yake yi, irin abubuwan da mulkinsa ake yi. Kai, ya ma za a ɗauko wai a ce wai wannan budget ne a cikin akwati ma ba a san ma me yake a ciki ba? 'Yan majalisun.
Kawai ku tashi ku zo ku rattaba masa hannu ku je ku kai masa, sai dai a gutsuro a zo a ce nan ɓangaren gashi kaza, a gutsuro a ce nan ɓangaren gashi kaza. Wannan rainin hankali ne, wannan rainin tunani ne. Kuma duk wannan abubuwan da zai yi gama, wannan abun shi ya bawa Najeriya, kuma wannan abun Najeriya tana nan tana kallon sa, ba za ta yafe masa.
Amma bata mai da waɗancan ma'aikatu fa, an ji yadda jagorori ko manya a arewa ma sun goyi baya, sun ce ba laifi ba ne, har waɗanda suke da ilimi a harkar tattalin arziki kamar tsohon sarkin Kano.
Wani tsohon sarkin Kano? Shi sa ma nake kira da wannan gwamnatin tamu mai albarka, gwamnatin Alhaji Abba Kabir Yusuf, gwamnati halattacciyar gwamnati. Kada ku saki ku tafi da Sunusi Lamido Sunusi, zai sa mana baƙin jini a cikin wannan tafiyar. Idan ma canza sarakai za a ɗauko sarakan da ba sa siyasa, a ɗauko a sa sarki a saka shi. Amma idan ka ɗauko wannan mutumin, shi ne fa ya ce a cire subsidy tun lokacin Goodluck Ebele Jonathan, aka cire aka shiga masifa. Shi ya ce a cire subsidy lokacin Buhari, aka shiga masifa. Yanzu gashi nan kuma ya ƙara zuwa ya ƙara magantuwa. Ban ga wani abu wanda za a ce za a yi tawassuli da shi wanda Sunusi Lamido Sunusi a matsayinsa na wanda ya gwamnan banki a arewacin Najeriya ije ikai 'yan jihar Kano, musamman ma ni ɗan Kano Municipal ne, musamman ma mu ƙaramar hukumar mu ta Kano Municipal, wa ite maka su aka tallafawa, su aka ɗaga rayuwar aka cicciɓa suka zama an samu. Sai yanzu kawai ka rasa me za ka yi, ka gaza, ka gaji, za ka zo ka ringa wai rara gefe amma da kai sarauta. Mu Rabiu Kwankwaso muke so, mu Abba muke so, ba ma goyon bayan wannan tsari da za a zo da shi. Kuma har wani ma daga gefe ma na ji yana cewa wai tsakanin Abba da Kwankwaso wai akwai farraƙu da za a zo a samu kwamishinoni, wai Abba zai cire kwamishinoni. Babu wannan zancen, zance ne na wanda suke ƙoƙarin yaya za a yi su kawo farraƙu. Abba aiki ne a gabansa kuma aiki ike yi. Kamar yanzu ina so in tabbatar wa talakawan Najeriya, kudu da arewa, wallahi ya rage ina ku. Duk lokacin da zaɓe Allah ya ƙara nuna mana muka zo, duk wanda ya ce zai ɗauki kuɗi i baku, wallahi hallaka ƙasa yake so zai, baya kishin Najeriya. Bola Ahmad Tinubu, idan duk duniya ya fi kowa kuɗi, zaɓen 20 and 27 in ya fi kowa kuɗi duk duniya, ba za a zaɓe shi ba.
Kana nufin wannan wahalar da ake ciki kuɗin da aka karɓa ne na zaɓe jefa 'yan Najeriya ko yaya?
To siya siya imana akwai abin da za a ce eh.
Me aka siya?
Kujerar da yake kansa ta shugaban ƙasa siyar ta yi.
Yaya? Yaya?
Kuɗi bayar aka zaɓe shi, bai cancanta ba. Mutumin da ba shi da cikakkiyar lafiya, mutumin da ma yake faɗan a country within a country, ƙasa cikin ƙasa, shine wannan mutumin.
Aka ba kuɗin?
Kai har ma mal ɗan jarida duk ka manta da wannan abu. An ɗauke fan, an ɗauke economy, an ɗauke waye, an je an kai su Lagos. Maganarsa za ta iya tabbata a nan gurin. So yake a raba Najeriya. Mu ba fatan mu a raba Najeriya ba. Najeriya kowane ƙabilu da ka sani ba sa faɗa, musamman Yarbawa ba faɗa suke da Hausawa ba, Ibo ba faɗa suke da Hausawa ba, amma ana so da tsiya da tsiya tsiya sai an zo an ƙaƙaba rikici a cikin 'yan Najeriya. Wannan ba daidai bane ba. Idan kana so ka ci nasara, ba haka ake bi ba. Idan kana so kai siyasa, ba haka ake yi ba. Ƙasan nan yadda Allah ya batta haka ike son ganin ta, kuma kai ma haka za ka yi ka tafi ka batta.